Good day to everyone. Yau za mu amsa tambayar wani ɗalibi wanda yake cewa, "Sir, menene bambanci tsakanin fraud da fraudster?" Dukansu noun ne kamar yadda ya tambaya. So kafin mu amsa wannan tambayar, kada ku manta za ku iya shiga ajin na koyar da Turanci da kuma oral English ta online wanda muke gudanarwa a WhatsApp groups. Wanda yake so ya shiga, kada a manta, muna bayar da certificate wanda yake ɗauke da lamuncewar gwamnati da kuma hukumar CAC. To mu je da tambayar wannan ɗalibi. To za mu fara da kalmar farko, ita ce fraud. Fraud, kamar yadda muka gani, kalmar suna ce. It means the crime of deceiving people in order to gain something such as money or goods. To in ka ce kalmar fraud, tana nufin wani laifi ne da ake amfani da shi ko da ake aikatawa domin yaudarar mutane don a samu wani abu daga gare su kamar kuɗi ko kuma kaya. To shi ake cewa fraud. Kawai a Hausa kalma ɗaya mu ce damfara. Ok, shine fraud. Example a cikin jimla: "It is just a fraud." Ka gaya min wani ya ce maka ka tura masa 50,000, cikin awa ɗaya za ta koma 100,000. Sai na ce maka, "It is just a fraud." Kawai damfara ce. Ok, so kada manta furucin wannan kalman, kada ce fraud. A'a, fraud. Sai example na gaba: "He was found guilty of fraud. He was found guilty of fraud." Ma'ana an kama shi da laifin damfara. So guilty, kamar yadda muka sani, mai laifi. To mu je kalma ta biyu, ita ce fraudster. Fraudster ita ma noun ce. Me ma'ananta? Someone who has just committed a fraud, sorry. Someone who has just committed a fraud. Mu ce kawai wanda ya aikata laifin damfara, kawai mu ce ɗan damfara domin kowa ya gane. So kalma ɗaya, fraudster, tana nufin ɗan damfara. Misali a cikin jimla: "Do not trust him. He is just a fraudster." Do not trust him, kar ka yarda da shi. He is a fraudster, na shi ɗan damfara ne. There are many fraudsters these days. There are many fraudsters these days. Ana akwai 'yan damfara da yawa kwanan nan. Wannan za mu tsaya. Thank you and see you next time.